Ita ce ƙasar da ke da mafi girman rumbunan adana ɗanyen man fetur a duniya, amma tana samar da ƙasa da kashi 1% na man da ake samarwa a duniya. Duk da mallakar sama da gangar ɗanyen mai biliyan 300, takunkumin da Amurka ta kakaɓawa kamfanin man fetur na gwamnatin PDVSA tun shekarar 2019 ya haddasa koma baya wajen samarwa da fitar da mai. A halin yanzu Venezuela na samar da ganga miliyan 1 kacal a rana. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana shawarar farfado da fannin man fetur na ƙasar ta hanyar zuba jarin kamfanonin Amurka. Sai dai China ce yanzu babbar mai sayan man fetur daga Venezuela, inda ta mallaki kusan kashi 2 cikin 3 na man da ƙasar ke fitarwa, yayin da Amurka ke sayan kashi 23. Haka kuma Rasha da China sun riga sun zuba jari mai yawa a fannin man fetur na Venezuela, lamarin da ke iya kawo cikas ga shirin kamfanonin Amurka. Masana na ganin makomar zuba jari a Venezuela na rataye ne kan yanayin siyasa da alaƙar ƙasar da manyan ƙasashen duniya. Ƙasar Qatar ta bayyana fargaba kan yiwuwar barkewar sabon rikicin soji tsakanin Amurka da Iran, tana mai cewa hakan zai iya jefa yankin Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya cikin mummunan hali. Ƙasar Qatar ta yi gargaɗin cewa duk wani ƙarin rikicin soji tsakanin Amurka da Iran zai haifar da mummunan sakamako kai tsaye ga yankin Gabas ta Tsakiya. Gargaɗin ya biyo bayan barazanar da Amurka ta yi na ɗaukar matakin soja idan har Iran ta ci gaba da matsin lamba da kuma matakan da ake zargi ana ɗauka kan masu zanga-zangar adawa da gwamnatin Tehran, musamman kan tsadar rayuwa. Da yake jawabi a birnin Doha, kakakin ma'aikatar harkokin wajen Qatar Majid Al-Ansari ya bayyana cewa duk wata tsanantar rikici na iya zama bala'i ba ga yankin kaɗai ba, har ma da duniya baki ɗaya. Don haka ya buƙaci dukkan ɓangarorin su rungumi hanyar tattaunawa maimakon rikici. A watan Yuni ne dai Iran ta kai hari kan sansanonin sojin Amurka na Al Udeid da ke ƙasar Qatar a matsayin martani ga har-haren da Amurka ta kai kan wasu cibiyoyin nukiliyar Iran. A cikin Iran kuwa, zanga-zangar da ta ɓarke tun makon da ya gabata na daga cikin mafi girma tun bayan juyin juya halin musulunci na shekarar 1979. Fadar White House ta sanar da cewa shugaban Amurka Donald Trump na nazarin yiwuwar kai har-haren sama kan ƙasar Iran, lamarin da ke ƙara tayar da hankalin ƙasashen yankin. Rahotanni daga ƙasar Iran na nuni da cewa hukumomin ƙasar sun shirya tsauraran hukunci kan mutanen da aka kama sakamakon zanga-zangar adawa da gwamnati, waɗanda a halin yanzu suke fuskantar shari'a a gaban kotuna. Gwamnatin Iran na zargin wasu daga cikin masu zanga-zangar da aikata laifin fito na fito da tsarin addini, laifin da dokokin shari'ar musulunci ke tanadar da hukuncin kisa a kansa. A ranar Litinin, babban alkalin ƙasar ya yi kira da a hukunta masu zanga-zangar da ake zargi da kai hari kan 'yan sanda da cibiyoyin tsaro. A yayin zanga-zangar da ta ɓarke a shekarar 2022, akalla mutane 12 ne aka yanke wa hukuncin kisa bayan borin da ya shafi neman 'yancin mata. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun bayyana cewa sama da mutane 640 ne suka rasa rayukansu a zanga-zangar da ta fi girma tun wancan lokaci. Haka zalika, wani jami'in gwamnati ya ce kimanin mutane 2,000 ne suka mutu tun bayan barkewar sabuwar zanga-zangar da ta fara makonni 2 da suka gabata.
Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayar da umarni ga dukkan makarantu na firamare da sakandare a faɗin ƙasar nan da su tabbatar da cewa littattafan karatu, wato textbook, da ake amfani da su ba za a dinga canza su kai tsaye ba, sai bayan aƙalla shekaru 6 da fara amfani da su. Wannan umarni ya shafi malamai, shugabannin makarantu, masu wallafa littattafai da kuma hukumomin ilimi a matakin tarayya da jihohi. Gwamnati ta ce manufar wannan mataki ita ce rage wa iyaye da masu kula da ɗalibai nauyin kuɗin sayen sababbin littattafai akai-akai, tare da samar da daidaito a tsarin koyarwa a makarantu. A cewar hukumomin ilimi, yawaitar sauya littattafan karatu cikin ƙanƙanin lokaci na Iya janyo matsaloli da dama, ciki har da rikicewar manhajar karatu, wahalar koyarwa ga malamai da kuma ƙarin tsadar rayuwa ga iyaye. Saboda haka, gwamnati ta yi imanin cewa wannan tsari zai taimaka wajen inganta fahimtar ɗalibai domin su samu isasshen lokaci na amfani da littattafan da aka tanada musu. Gwamnati ta kuma jaddada cewa duk wani sabon littafin da za a amince da shi dole ne ya kasance mai inganci, ya dace da manhajar karatu ta ƙasa, kuma ya bi ƙa'idojin ilimi da tarbiyya. Haka kuma an umarci hukumomin kula da ilimi da su sanya ido don tabbatar da cewa an bi wannan umarni yadda ya kamata. Masana harkar ilimi sun bayyana wannan mataki a matsayin abin yabawa, suna cewa zai taimaka wajen daidaita tsarin koyarwa da kuma inganta sakamakon karatun ɗalibai a matakin firamare da sakandare. Jagorar jam'iyyar New Nigeria Peoples Party, wato NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya shawarci magoya bayansa da ke cikin gwamnatin jihar Kano da su ci gaba da kasancewa cikin natsuwa da bin doka, duk da jita-jitar da ke yawo kan shirin da Gwamna Abba Kabir Yusuf ke yi na komawa jam'iyyar APC. Kwankwaso ya bayyana haka ne a yayin da yake mayar da martani kan damuwar da wasu shugabannin ƙananan hukumomi, kansiloli, 'yan majalisar dokoki da sauran jigajigan NNPP a Kano suka nuna, bisa tsoron cewa sauyin jam'iyyar kan iya shafar matsayinsu da makomar siyasar jihar. A cewarsa, ya zama wajibi magoya bayan jam'iyyar su guji ɗaukar duk wani mataki na gaggawa ko na tashin hankali, tare da jiran matakin da jam'iyyar za ta ɗauka ta hanyar da ta dace da tsarin dimokuraɗiyya. Jagoran na NNPP ya jaddada cewa siyasar na buƙatar haƙuri, hangen nesa da jajircewa, yana mai cewa duk wani ƙalubalen da ake fuskanta a halin yanzu za a tunkare shi ne ta hanyar tattaunawa da bin doka, ba tare da haddasa rikici ko rarrabuwar kai ba. Har zuwa lokacin da wannan rahoto ke fita, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf bai fitar da wata sanarwa a hukumance ba dangane da batun sauya sheƙar zuwa jam'iyyar APC, duk da ci gaba da yaɗuwar jita-jitan a sassan jihar.
Mahukuntan Uganda sun katse sadarwar intanet tare da rage yawan layukan wayoyin salular da za su yi hada-hada tun daga jiya Talata, kwanaki 2 gabanin babban zaɓen ƙasar da Shugaba Yoweri Museveni ke neman wa'adi na bakwai bayan shafe shekaru 40 a karagar mulkin ƙasar. Hukumar da ke sanya idanu kan harkokin kamfanonin sadarwa a Uganda ta ce an ɗauki matakin ne don taƙaita matsalar yaɗa bayanan ƙarya ko haddasa yamutsi a zaɓen, wanda 'yan takara takwas za su fafata domin neman kujerar shugabancin ƙasar. Kodayake a wannan karon ma Shugaba Museveni aka fi yi wa tsammanin samun nasara. Tun gabanin wannan mataki dama mahukuntan na Uganda sun haramta haska duk wani gangamin jama'a da nufin daƙile yaɗa labaran ƙarya ko kuma haddasa tarzoma. Akwai dai zarge-zargen da ke nuna cewa ɓangare na adawa na fuskantar barazana daga gwamnatin Uganda, inda ake ci gaba da kame tarin mambobi da magoya bayan su. Mutane aƙalla miliyan 21.5 ake sa ran za su fito don kaɗa ƙuri'a a sassan Uganda gobe Alhamis 15 ga watan da muke ciki na Janairu, zaɓen da Shugaba Yoweri Museveni ke neman wa'adi na bakwai.